Rabi da kwatan 'yan Kannywood duk 'yan wahala ne, cewar Saifan Mai Kyau. Ɗan Bello ya ƙara bankaɗo sirri kan gwamnan Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici yana so ya ɓarke tsakanin 'yan TikTok da kuma 'yan Kannywood, inda kowa dai ya sani akwai wani abu da ya faru tsakanin shekaran jiya da jiya da kuma yau na ɓullar faifan bidiyon Ummi Nuhu, inda kowa dai ya sani Ummi Nuhu ta shiga wani hali bayan da ta bar Kannywood a lokacin da aka neme ta aka rasa. To har ta kai ta kawo dai Hadiza Gabon ta je ta zakulo ta suka yi hira da ita, inda a lokacin ne fa Hadiza Gabon ta jefa mata wata tambaya, inda take tambayar ta akan cewar da bayan ta bar Kannywood ina ta kuma ta koma, inda ta ce ai ta gamu da ƙalubale da yawa da yawa, har ta kai ta kawo ma ta samu karaya, bayan har aka samu wani a cikin 'yan Kannywood ɗin yake cewa ai ba za ta taɓa takawa ba. To akan wannan kalma dai da Ummi Nuhu ta faɗa ne fa mutane da yawa suka fito suka yi ta kokawa, inda suka ce gaskiya 'yan Kannywood ba su kyauta ba. To shine ma fa yau ma again aka ƙara samun wasu 'yan TikTok ma inda suka fito suka tofa albarkacin bakin su, inda gaskiya suke magana akan cewar abin da 'yan Kannywood fa suka yi wa Ummi Nuhu ba su kyauta ba, don haka ma in za su gyara rayuwarsu su gyara. Masu sauraron mu, ba kowa ne ba ne ko kuma dai ba kowace 'yan TikTok ba ne irin su Saifan Mai Kyau da Umar Weza. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To gadin wannan matan da ta fito ta interview da Hadiza Gabon, akwai abubuwan darasi da yawa. Wani abubuwan darasin ma ba wai ga maza ba ne, ga mu mata ne, idan muna da hankali mu nazarta kuma mu san me take faɗa. Abubuwan sun faru da ita, amma kuma abun ya zama izina ko kuma darasi ga 'yan baya, musamman ma mu da muke tunanin cewa mu 'yan mata ne muna lokaci. Baki da lokaci, my sister, baki da lokaci. A yayin da kike shekara 18 zuwa 25, in kina da wanda kike so, wallahi ga idan yana son ki tsakanin da Allah kuma aure yake son ki da shi, har ki aure shi. Saboda ki fara haihuwa tun kina da ƙananan shekaru, ba sai kin zo lokacin da kina haihuwa ciki ya zama miki stress da sauransu ba. Mun san shi naƙuda ba abin da ya dame shi da ƙuruciya, amma in kina da ƙuruciya ko wani abubuwan in kika ɗauki ciki yana zuwa miki da sauƙi. In kina ganin mutane kina post suna ce miki kin fara tsufa ki aure, ba ƙarya ba ne. It may hurt mu ma, amma ana mana irin wannan comment din akwai zafi. Mutum zai kalle ka baka wuce 21 da 2 da 3 bai ce maka ka tsufa, akwai like akwai zafi. Amma kuma idan kika tsaya kika sa shi ma'aunin hankali, auren ya fiye miki. In dai kina da lafiya, kin san kina da lafiya, abubuwan da Musulunci ya faɗa in mace na da shi ta yi aure, like lafiya. In ba ta lafiya ba za ki yi aure ba, ko kin auren ma fitowa za ki. Amma kina da lafiya, kina da lafiya, kina tunanin cewa kin kai yin auren, kina da wanda kuma yake son ki saka da Allah, wallahi auren ya fi. Wallahi tallahi ba ƙarya ba ne. Wani dai na gama makaranta sai na yi achieving kaza kaza. Akwai mazan da in kika aure su kina gidansu za ki gama makaranta. Akwai su, akwai mazan da ba su da bakin ciki dan kina kasuwanci, za su aure ki cigaba da kasuwanci. Akwai namijin ma da ma zai aure ki, ya aure ki ma zai buɗe miki investment ki dinga kasuwanci. Don kin san irin wannan mazan ga ki auren ki. In makaranta ne, je ki makaranta irin su university, ba wai dole sai kina ƙananan shekaru zaki ba. In kina gidan mijinki ma zaki ci gaba da zuwa makaranta. In ba zaki zuwa regular student ba, akwai part time, zaki iya dinga zuwa part time Asabar Lahadi ko kuma Asabar Litinin Lahadi da sauransu. Amma magana wai sai na yi kaza zan yi kaza sai na yi kaza, kun dai ji labarin ta. Time, time, time na lokaci, mace na da lokaci. Lokacin mace is just short period of time. Kafin ki haka ki haka kin tashi aiki. In kika kai 25 years, kika kai irin su 27, 8, wallahi an ke ba masu kuɗi ba ne, sai a hankali. Sai dai kiga namijin da yake sai auren ki ma sai ya tsaya ya duba kina business, shin in makarantar ne ma kin ga makaranta. Amma kina within your stage like 18, 15, abin irin 18, 20, 21, lokacin maza na sha'awar su aure ki saboda kina da abubuwan da maza suke so. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa kan mu na sanin da bai da amfani. Allah ya rufa mana asiri gaba ɗayan mu.
To jama'a, mun zo mu tofa albarkacin bakin mu game da abin da ya faru da Ummi Nuhu da ta fito ta yi jawabi a cikin talk show na wurin Hadiza Gabon. Mun ga al'umma da dama abin ya taba su, musamman ma mata waɗanda suna ganin cewa fa ba za su yi aure a lokacin da aure yake bibiyan su ba. Ba za su yi aure a lokacin da ya kamata ba, suna ganin cewa kaman akwai lokaci. So abin da mata wasu ba su gane ba shine, a cikin abu biyu dole sai ɗaya ya kasance daga ke. In ma mutuwa ta barki, to tsufa ba zai barki ba. A lokacin da kika tsufa, waɗanda kike birgewa kika yi yin aure sanadiyan waɗannan, daga lokacin da kin tsufa sun wurgar da ke, sun ɗauko wata. Wata da za su ɗauko watakila daga cikin ƙannenki ne ko kuma daga cikin waɗanda ke kin girme su a wannan lokacin. Mafi a'ala wa mace, mafi daraja wa mace shine gidan mijinta ta yi aure kenan. Yau da wannan baiwar Allah a ce misali tana gidan mijinta kuma tana da 'ya'ya da sauransu, shin kuna tunanin cewa irin waɗannan abubuwan za su kasance da ita?
Jaka ma tana haifuwa saboda bayanta ya huta ne. Jaka zam tana haifuwa saboda bayanta ya huta. Dalilin da yasa jaka tana haifuwa kenan. Amma za ka zo ka samu a cikin maza ma akwai waɗanda suna ganin cewa lokacin da ɗaukaka ta same su, wannan lokacin babu wanda ya kai su. A wannan lokacin ba za su amfanar da kansu da komai ba, a wannan lokacin ba za su yi wa kansu karatun tanasu ba. Ɗaukakar tana gushewa. Wasu daga cikinsu za ku gani fa rashin lafiya in sun kwanta ma sai dai al'umma su ba su abin da ya kamata. Ga sunan da yawa, ku rubuta ku aje. A cikin TikTok namun nan ma za a samu wani shekaru wanda wallahi mata da dama sai sun zub da hawayensu, saboda TikTok din babu ta tafi da su, suna ganin cewa ɗaukakan tafi musu komai. Wallahi duk darajar ya mace, duk darajar ya mace, gidan mijinta ya fi mata komai a rayuwa, duk darajar ya mace. To wannan zan ce Allah sa mu dace, Allah sa mu gane, Allah sa abin da muka ji da muka gani ya faru da wannan baiwar Allah ya zama mana darasi, ya zama mana izina. Allah sa zukatanmu su zama tsarkakakku, babu dare babu rana. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ɗan Bello ya bankaɗo wani sirri kan gwamnan jihar Kano bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararren ɗan jaridan nan, wato Ɗan Bello, ya ƙara bankaɗo wani sirri kan gwamnan jihar Kano, inda ake bankaɗo wasu account account wanda ake gwamnatin jihar Kano take ɓoye kuɗi a ciki. To akan wannan fa bayani da Ɗan Bello ya ne fa mutane da yawa suka fito suke ta magana, inda a ciki dai har da Abu Safiya shi ma, inda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya bayyana dalla-dalla abubuwan da suka faru, ta inda aka tafi da kuɗin nan, sannan kuma wani account ɗin suka shiga, sannan kuma me aka yi da su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo, ba tare da wata muƙaddama ko gabatarwa ba, hoton da na kafe ya nuna akan abin da zan yi magana. Ina son ne in yi magana akan abokina, abokin gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, mutumin kirki, Ɗan Bello. Ma'asumi wanda baya kuskure a lokacin da ya soki malamin Izala Bala Lau. Duk hujjojin da Bala Lau aka gabatar aka nuna a midiya, kuka ce ƙarya ne, Ɗan Bello ne mai gaskiya. Ɗan Bello abokina ma'asumi wanda baya kuskure, lokacin da ice Murtala Sule Garo ya sai wani hotel a Harami. Kaga wannan ya ma sabawa hankali, amma kun ce Ɗan Bello a nan ai ba zai ƙarya ba, zance haka yake. Amma fa Ɗan Bello ya zama ɗan adam kaman kowa mai kuskure yau da ya soki gwamnatin Kwankwasiya. Ko kuma hajjira muke a ce mana mu ne dabbobi muka ki canzawa, shi yasa Allah bai canza mana ba. Wai hajjira muke wani ya gaya mana wannan. A fili yake cewa wannan ɗabi'ar tamu wacce ba ta kama da asalin ɗan adantaka ba, ta fi kama da dabbanci, ita ta hana mu sami shugabanci na gari, saboda Allah ya yi alƙawarin ba zai canza ba sai mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce ba zan taɓa canzawa mutane ba sai sun fara canzawa da kansu. Sai mun tayi daga ɗabi'ar dabbobi da muke kai, mun koma ɗabi'a ta ɗan adantaka, sannan Allah zai turo mana shugabanni masu ɗabi'ar ɗan adam. Amma idan ba mu canza ba, haka za a ringa turo mana wani muna zargin ɗan giya ne ya zama shine shugabanmu, wani ana zargin ɗan safarar miyagun ƙwayoyi ne ya zama shine shugabanmu, wani ana zargin ma fitsarin kwance yake yi ya zama shine shugabanmu, wani ana zargin ba zai iya zuwa can gurin a ƙasa ba ya zama. Haka Allah zai ba mu, saboda mai mu ne ba mu da zuciya mai kyau. Dan Bello lokacin da ya fitar da bayanai akan Murtala Sule Garo, ni da wani aboki na dan social media, ba zan kama sunansa ba, ya ce, "Abu Salma, abin nan da Dan Bello ya fitar ba gaskiya ba ne, amma wannan gaskiyar sai dai kai in gaya maka, amma a media ba za ta faɗi ba." Na ce, "Me yasa ka faɗi haka?" Ya ce, "Wallahi yanzu yanda mutane sai karɓi Dan Bello a matsayin mai kihin su, mai kwato musu yanci, Allah bi kawai zai faɗi ka je media ka kare ba a zage ka ba." Ina rantsewa da Allah haka muka yi da wani aboki na dan media, iya da followers sosai kamar ni. Ya ce, "Abu Salma, abin da Dan Bello ya fitar, kaji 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 yanda yake." Ya ce, "Amma akwai kuskure." Ya ce, "Amma kaga wannan kuskuren da na gaya ma Dan Bello ya yi, ni da kai za mu iya zancen, amma ba zan iya faɗi a media ba, saboda ya san dabbobin da za su ce ba gaskiya ya faɗi ba, ya kare ta Dan Bello." Wallahi haka ya gaya mu. Lokacin da ya fitar da bayanai akan Bala Lau, Daga cikin tuhume-tuhumen da yawa Bala Lau, mai lafiyayyen hankali ma san ba gaskiya ba ne. Daga ciki, ni Abu Salma da nake magana nan, ina da akawun na banki ya kai guda biyar yanzu haka. Na yi laifi dan Bala Lau ya buɗe? In duk bankin Najeriya na ga ina da sha'awar buɗe akawun a ciki, wace doka ce ta hana? Amma wannan ma iya cikin laifi, ai Bala Lau akawun din yi 30 kawai. To me laifi a cikin wannan kamfanin da aka ce an biya Bala Lau kwangila, bai yi kwangilar ba, an yi kaza? Mamallakin kamfanin ya fito ya ɗaga takardar kwangilar ya ce ni ne mai wannan kamfanin, sunan gari kawai muka haɗa da Bala Lau. Ya ce ga certificate na gwamnati da ya bani kwangila. Ya ce ran kaza ga watan kaza kuma na gama kwangila, na je na ba gwamnati shaidar kammalawa, ta ban certificate na sallama ta, na gama aiki da ita. Ya ɗaga certificate ɗin ya nuna. Duk kuka ce wannan kawai wasan kwaikwayo da ƙarya ne da Allah da wannan malaman, wannan wasan kwaikwayo ne. To yanzu wannan hujjojin da kuke fitowa na borehole da kaza da motocin ɗebe shara da kuke nunawa kuke ƙaryata ɗan Bello, su ma wasan kwaikwayo ne ko? Ko kuma nan mai da ku hujja kuka kawo? Yau za mu zama mutane? Wannan dabbanci ne ai. Shi ne gaskiyar magana. Wannan gaskiya ce mai wahala faɗa, amma dabbanci ne, ba wani sa kai sa kai. Kuma Qur'ani ya tabbatar mana dama ɗabi'ar ɗan adam tana iya komawa ta dabba. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. Allah ya ce أولئك كالأنعام, masu irin wannan ɗabi'a كالأنعام, Allah ya ce kaman dabbobi suke. Kan wani mahaukacin ya ce haba Abu Salma, zaka ce wa ɗan adam dabba? Mahaukaci kai ne jahili. Qur'ani ma ce akwai dabbobi a cikin haka Allah ya faɗi. Yace za ka samu mutu daga cikin mutane dai كثيرا من الجن والإنس, ba ma ƴan kaɗan ba, كثيرا من الجن والإنس. Ka ji ba wannan kalmar da yawa ma daga ciki, ba gashi nan ba, ƴan kaɗan ne za su fahimci wannan bayanin nawa. Saboda me? Qur'ani yayi gaskiya, كثيرا din su ne wawaye. Allah ya ce za ka same ta لهم قلوب, suna da zuciya, amma لا يفقهون بها, ba sa fahimta da ita, ba sa fahimtar gaskiya. ولهم آذان ko kuma ولهم أعين لا يبصرون بها, suna da wato ido, Allah ya ce, amma ba sa gani. Ba wai ba sa gani, a'a, suna gane baki da fari, suna iya gane babansu, ba wannan ba irin wannan ganin ba. لا يبصرون بها, gani na hankali na fahimtar gaskiya ba sa gani. Ka nuna musu gaskiya da hujja amma ba su gani ba, su ce ƙarya ne, wannan ɗan iska. Allah ya ce ولهم آذان لا يسمعون بها, suna da kunne wanda kunnen yana iya jin kira in an ce wane ya amsa, amma Allah ya ce ba sa ji in gaskiya aka faɗa musu. Sai Allah ya ce to masu irin wannan ɗabi'ar أولئك كالأنعام, wa'annan kaman dabbobi suke. Allah ya ce بل هم أضل, kai a cikin su ma akwai wanda ya fi dabba zama dabba. Dan haka a cikin mu akwai wanda ya fi dabba zama dabba, a cikin mu akwai wanda da ragon gidansa da shi ba a san wa ya fi hankali ba. Wannan Qur'ani ne ya faɗa. Al'an'am ba iya nufin dabbobi ba. To ayoyin ne ba ma tsaya mu ta sai ka dinga jin kamar mun yi tsauri. Akwai aya akai, akwai dabbobi a cikin mu da yawa. Ina rantsewa da Allah akwai abubuwan da ɗan Bello ya fito da su, ina da abin da zan iya faɗi a media ya nuna wa mutane akwai kuskure a wannan abin. Amma dabbobin cikinmu da suka ɗauke shi a matsayin إله يعبد, wani Allah abin bauta da in ya faɗi maganar nan, kai da kace ƙarya yake kane dan iska, sai muka yi shiru, za a zo kansa ai. Yanzu an zo, yanzu ya bankaɗo badakala ta miliyoyin ɗaruruwan miliyoyi a gwamnatin ku Abba Gida Gida. Ni yanzu Abu Salma na fi gamsuwa da hujjojin da 'yan Kwankwasiya suka fito da su cewa an yi wannan ayyukan. A zuciyata na fi gamsuwa cewa ɗan Bello kuskure. Na fi yadda da hujjojin 'yan Kwankwasiya a zuciyata. To amma inda magana take shine, lokacin da ya soki waɗansu suna kare kansu, ko kuka ce masu kare kansu hujjojin ƙarya suka kawo, to naku yanzu na gaskiya ne? Ku zama mutane ba dabbobi ba, sai Allah ya canza muku shugabanni irin ku mutane. Wannan ita ce shawara ta wa karan kaina, wa kai mai kallo na. Ba ina nufin wani individual wani dabba ba ne wani, a'a, majoritin cikin mu nake magana. Mu zama mutane masu ɗabi'a ta hankali da ilimi don Allah ya canza mana. Wannan wa'azi ne lissani wal qa'id, da ni da nake faɗi da kai da kake ji na, duk mu ɗauka. Shine gaskiyar magana. Wassalamu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Saifan Mai Kyau ta ce rabi da kwatan 'yan Kano duk 'yan wahala ne.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Saifan Mai Kyau, ta fito bayan abin da aka yi wa Ummi Nuhu fa ba mata daɗi ba. To aka haka ne ita ma dai Saifan Mai Kyau fa ta fito take ta kokawa, inda ta ce gaskiya abin da 'yan Kano fa suka yi wa Ummi Nuhu ba su kyauta ba, domin lokacin da suke da ko kuma dai lokacin da Ummi Nuhu take da ƙarfin yi musu fim, to gashi nan ta musu, amma kuma sai daga baya yanzu ta zo neman taimako sun ƙi neman mata taimakon, sannan kuma sun ƙi taimaka mata. Gaskiya hakan ba zai yiwu ba, cewar Saifan Mai Kyau. Ba kaɗai Saifan Mai Kyau bane dai ta fito ta yi magana, har da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma mai bada labarai, wato Umar Weza, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan abu. Sannan kun ji cewa an bankaɗo wani sirri kan gwamnan jihar Kano, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Safiya, inda ya fito ya magana akan cewar gaskiya wannan abubuwa da ɗan Bello fa yake yi fa ya dinga kula, domin ko wata ran za a iya ƙara kama shi a karo na uku. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.